Kamar maganar faɗuwan Garkuwar Cindo da kake magana, ai Garkuwar Cindo yayi lokacin shi. Da mutum ne mai tunani wanda ya zamanto ya san abin da yake yi, tuntuni a daidai Garkuwa ya aje da mai ba yanzu ba.
Me yasa ka ce haka? Me yasa ka ce haka?
Yawwa, saboda ita duniyan nan na ɗauka na ajiye can, shi kuma wani zai ɗauka ya ɗora daga inda na ajiye.
Haka ne.
To Garkuwa Allah ya ara masa lokaci wanda ya zamanto ya ajiye rakwaɗin da kowane ɗan dambe bai ajiye ba a Najeriya. Da Allah ya ƙaddari ya bashi tunani tun baya, da Garkuwa ya ajiye dambe, shi da gidan dambe in sha'awar kallon dambe bai kare masa ba, ya zo kallon dambe lokaci lokaci. Ya fi mutunci a idon 'yan kallo, ya fi mutunci a idon 'yan uwansa 'yan dambe, sannan ko a gidansu ya fi mutunci. Ba wai sai abu ya ƙare ma gaba ɗaya ba kake cewa ka aje dambe ba, a'a. Sannan magana faɗuwar da kake magana Ali, ita faɗuwa ga ɗan dambe ta zama dole. Sannan duk wanda ya nashi lokaci bai yiwa kai lokacin ka kai na wani. In dai har kana nan kana yi lokacin ka ya ɗan ɗaga, to dole ne kai ma abin da kai sai an dinga maimaita maka shi. Kuma wa'anda ba a zata ba su ne za su yi maka shi.
Musamman dai in baka bari ba.
Idan mutum bai daina ba, ai shine magana. Magana kenan. Don haka faɗuwar Garkuwar Cindo ba ta da wani ban mamaki, lokaci ne ya yi irin nashi wanda ya kamata a ce ya ajiye bai yi ba, yanzu shi kuma abin da ya yi a can baya yanzu shine za a maimaita masa, ko ya so ko kar ya so.
Misali Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, wannan al'amari musamman faɗuwa irin ta su Garkuwa, wasu suna kallon abin har yanzu misali kamar Garkuwa ai ba za a ce ya mutu ba. Wasu suna ganin akwai rashin bawa sana'ar muhimmanci 100% kamar yadda ya ba sana'ar muhimmanci da. Idan ka kwatanta, in ka la'akari da abin da nake faɗa shine da Garkuwan Cindo za ga training kawai in ya fita training tun safe sai ya kai ƙarfe 12 bai dawo ba. Amma yanzu wasu suna kallon cewa Garkuwa sai ya je ya kwance sa ma damben ma ba zai ba sai kamar sati ɗaya sati biyu bai tuɓe yayi dambe ba. To mutane suna ganin ya ba za a maka dinga maka irin wannan kisan ba. Abin ba shi da alaƙa da haka.
Duk ba wannan ne ba Ali. Wannan alaƙar da mutane ke gani kamar ita ce ba ita bace ba. Shi fa lokaci ba ƙarya ba ne ba. Idan kana lokaci, Garkuwa dai kaga tun yana yaronsa, idan Cindu ya kama hannunsa zai masa tsago haka ya sa masa wani abu a hannun, wallahi da kuwa sai an samu jama'a an riƙe shi ake masa wannan. Garkuwar Cindo bai da goro, Garkuwar Cindo bai da laya. In ma yana da kai ko ƙoƙarin neman malumma Garkuwa baya da. Kawai abu ne wanda Allah ya huwace masa ya bashi lokacin yinsa. Sannan kuma yanzu lokaci ne ya ja yanzu ba shi yiwuwa kai lokacin ka kai na wani. Wa'annan yaran da yake kallo, wa'annan yaran da yake kallo yanzu, manon shi su daidai da su ba shi daidai da su ba wallahi. Sannan maganar rashin tire ne menene? To ai kowa ya san Garkuwa wane ne, saboda Garkuwa ko lokacin da yake tire ne Uwa uba, Garkuwa bai da laya, bai da goro. Ni kuma ban san malamin Garkuwa tsayayye guda ɗaya ba. To kaga da training ɗin shi da rashin training ɗin shi duka, wannan lokacin Allah ya bashi damar da shi ne kan gaba. Yanzu kuma lokacin shi ya ɗaga, amma shi fa bai yadda da lokacin shi ya ɗaga ba. Abin da ya kawo masa mutuwa kenan, ko kuma abin da ya kawo masa yana ta faɗuwa kenan, ana ganin wai kamar menene menene. Lokaci ne in ya ja babu wani jiro. Kawai shine.
Misali Alhaji Labar Dan Gwamba.
Zazu sarki garkuwar Cindo ga dabbala kai wani ka huta wallahi, wani ka huta ga dabbala alahi wallahi, ga dabbala cikin da ba ce wallahi. Zazu ɓangaren kudu, garkuwar Cindo ɓangaren kai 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 kai.
Kamar har yanzu dai muna kan batu na shi Garkuwan Cindo.
Na'am.
Idan ka duba Garkuwa, kamar yadda ka faɗa, yayi lokaci a cikin 'yan dambe, za ka lissafa 'yan dambe da yawa a wannan lokaci ba a kai Garkuwa lokaci ba. Idan ka kwatanta da yanzu, Alhaji Labaran Dan Gwamba, kamar yadda na gaya maka, Garkuwa yanzu sai sati ɗaya, sati biyu bai damba ba. Kuma su yaran nan ko da yaushe suna bugawa, kullum suna bugawa. To ya kake gani idan aka ce da wanda yake kullum, shi ma Garkuwan da a ce yana yi kullum yau da gobe da bai mutu haka ba?
Wallahi ko yana yi kullum, ko yana yi kullum, mace yake a kansu. Sannan ka tuna Garkuwa lokacin da dambe yana kansa, lokacin da dambe yana kansa, ko halin a Garkuwa da wuya yi kwana ɗaya bai dambe ba. To da abin ya sake shi yanzu sai ya yi sati ɗaya, wata, sati 4, sati 3, sai in ya ji labarin wasu kuɗi an azamai da shi da wani, sai ya ga cewa ai in ya zo zai iya yin nasara kamar yadda yake yi baya. Kuma shi bai yadda da lokaci ya ja a kansa ba. Amma wallahi wallahi rashin damben duk yana cikin jan lokaci, ba wani abu ba ne ba. Yanzu sai in ma misali game da abin da baka tambaye ni ba. Autan Dan Bunza, Autan Dan Bunza tun yana yaron sa muna tare da shi a Lagos. In Allah yadda Autan Dan Bunza ko shi dambe ko kashe dambe, kullum cikin training yake. Yanzu ai Auta bai kasa training ba, amma kuma shi ma in ka kula ai damben ta ja baya da shi. To balantana ma Garkuwa da ɗan gaban shi, don gidan dambe iske Garkuwa. To lokaci fa ba ƙarya ba ne ba, idan lokacin ka ya ja, kowanne iri ne kake yi, ko kaso ko kakkaso, sai Allah ya ɗago wani ya ɗora a kanka.
Kenan Alhaji Labaran Dan Gwamba ba gaskiya. Kenan Alhaji Labaran Dan Gwamba ba gaskiya ba ne abin da wasu masu kallo, 'yan kallo suke cewa wai irin wannan faɗuwa yana da alaka ko cin amana ko abin da ya kamata ka. Misali ina ce cin amana shine ƙungiya ta baka kuɗi kai a matsayinka na ɗan dambe ka gudu ka ƙi zuwa wajenta, ko kuma ku yi alƙawari da ƙungiya cewa za ta baka, ta baka wani abu a cikin kuɗin da ta kuka yi magana ita na jinga, shi baka ƙi zuwa. Wasu na ganin shi irin wannan faɗuwa yana da alaƙa da irin wannan.
A'a. Ai alhaki duka alhaki ne. Da Allah yana bin mu da halayen mu gaba ɗaya, ko kuma yana saurin cire hakkin wani akan wani, da duniyar nan ta daɗe da lebur. Allah ba ruwan shi da wannan, zai baka bashi in ka ci hakkin wani yana nan yana jiran ka madakata, in ka je ka iske hukuncin ka. Kowane ɓangare akwai hakki, amma wai ba hakkin nan ne na ƙungiyoyi ba, kawai dambe ne ta ja baya da shi. Kawai in zai hankura ya daina dambe ya daina, in ba zai daina ba yanzu ne an ka fara.
Yanzu kenan Alhaji Labaran ina Yanzu kenan Alhaji Labaran, na fahimce ka, duk ta yanda garkuwa zai yi ba zai iya dawowa kamar da ba.
Wallahi bai isa ba, wallahi bai isa ba, ko ya so ko kar ya so, wallahi bai isa ba.
Haka ne.
Bai isa ba.
Ba zai dawo kamar da ba.
Bai isa ba wallahi. Amma in kace yanzu kanin shi Manu yana iya kai lokacin da garkuwa yayi, wallahi ba zan ce maka a'a ba, tunda shi yaro ne karmi, shi kuma garkuwa ya cika shekarun zuwa sama, yanzu ƙasa yayi.
Yanzu kai ka yi zama cikin Gurmaɗa ko kuma in ce a yankin Gurmaɗa ba?
Ni a yankin Gurmaɗa ma nake.
Ya kake ganin Gurmaɗa suna jin wanda za mu iya cewa da garkuwa ba su da gwanin da ya wuce garkuwa? Ya kake ganin irin yanayin rashin jin daɗin su da irin yawan faɗuwa da garkuwa yake yanzu?
To alhamdulillah ya Ali. Alhamdulillah ya Ali, abinda annan dole su ji babu daɗi, amma su ma in sun kai tunani da abin da garkuwa yayi baya, to bai dace su ji haushi ba, saboda garkuwa duk da ake faranta ma Guruma da samfota Guruma da rayuwa, garkuwa ya faranta ma Guruma da rayuwa. Na farko a nan Kano sai da garkuwa ya jira mota biyar da yana ci ta gasa da bakin Kaduna zuwa Kano, ya ci ɗaya a Katsina. To shi ɗaya ne Allah ke so.
Ya ci ɗaya a Kaduna, ya ci kusan biyu ko uku a nan.
To nan huɗu, huɗu ya ci a nan. To sannan duk wanda ya ce ya kashe garkuwa a wannan lokacin, garkuwa ya kashe shi ko shi wane ne. To amma in ka kula da lokacin da dambe ya fara jiya baya da garkuwa, da ya haƙura ne ya daina, da yana cikin power sai cikin rufin asirinsa. Amma yaren nan da yake kallo yanzu, in dai da su zai yi dambe, wallahi akwai matsala. Tare ya dinga samu.
La ilaha illallah, sarki mai tuta uku, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sarki ya kafa, wallahi yaro bai kai gayya, sarki yaro bai kai gayya, sai an tare da manya za su yi. Ramadan na gudu kamar zabo, la ilaha illallah, Ramadan na gudu, wallahi Ramadan na tada baya na gudu, la ilaha illallah, ya ji sada Aliyu, subhanallah, sarki ya dawo, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Gaban mana.